Fatan mu Ubangiji Maɗaukin Sarki Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadun. Allah Maɗaukin Sarki ya sanya mun yi wannan ibada cikin ƙoshin lafiya. Allah ya maimaita mana kuma ya ƙara tabbatar mana da alkhairi, ya sanya ibadunmu duk da muka yi a ciki Allah Maɗaukin Sarki ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Naziru Abdulmumin. Ina gode wa Allah da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci mai albarka. Fatan Allah ya sa duk ibadun muka yi na Ramadan, Allah ya sa su karɓu ne. Allah ya sa mana cikin wannan kuma za mu dace. Sannan kuma wani ƙasa da ke cikin halin rashin tsaro, Allah ya kawo mafita. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Na ƙaramar sallah ya zo wa musulmi bayan
Shi kuma wannan bawan Allah da yi wannan abubuwa, Ubangiji Allah ya sa ya tsinci abin da yi.
Na tsayuwa, na sadaka, na karatun Alƙur'ani, na Fassara shi, na yin huɗubobi da wa'azi.
jagoranci.
Ina yi wa dukkan musulmai gaba ɗaya fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya, kuma Allah karɓa mana ibadunmu.
Allah ya ba mu ikon yin azumi lafiya, muka gama lafiya. Ga shi kuma mun zo mun idi cikin koshin lafiya. Muna fatan Allah ya maimaita mana wannan shekaru. Kuma ma karɓi ibadunmu. Ga shi masallaci alhamdulillah, ko ina da ko ina ya cika. Saboda haka muna ma Allah godiya, Allah ya maimaita mana.
Sunana Sara Danjuma. Ina farin ciki da Allah ya nuna mana wannan lokaci, lokacin bikin sallar ƙaramar sallah. Allah ya karɓi ibadar mu yadda muka ibada nan, Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana ta baɗin baɗi da lafiya. Allah ya sa mana da ikon ganin ta baɗi. Allah ya maimaita mana.
Sunana Jawad Ahmad, wanda aka fi sani da Jawad Ahmad Mai Kyauta. Ni mazaunin garin Tamburawa ne. Kamar yadda kuke gani, yau muna cikin idin ƙaramar sallah, yadda kowa ya fito cikin annashuwa da farin ciki. Kuma kamar yadda kuke gani a wannan masallacin idi mai albarka na Ikira, wanda aka assasa shi a nan garin Tamburawa. Don haka mutanen garin Tamburawa da kewaye suke zuwa nan gurin su sallah. Muna fatan alkhairi, muna yi wa kowa da kowa barka da sallah. Sannan shi wanda ya assasa wannan guri, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya masa a cikin mizani, Allah ya sa ya samu abinsa a ranar tashin alkiyama. Muna wa 'yan uwa musulmi barka da sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Suleiman Ali Muhammad. Kullu amin wa antum bi khair. Taqabbal Allahu minna salihal a'mal. Ina wa dukkanin yan uwa musulmi barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ya karɓi dukkanin ibadu. Allah ya datar da mu. Wannan musibu da muke ciki a wannan ƙasa ta mu, Allah ya yaye mana. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum.
Sunana Ɗaharatu Jibril Ismail. Ina yi wa al'ummar musulmi barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Ina kuma jan kunne ga al'ummar musulmi, Allah ya sa wa'azuzzukan da muka ji da ɗabi'un da muka ɗauka a watan Ramadan ya zamto cewa ya zame mana babban izina a rayuwarmu, ya zama kuma koyaushe mu dinga koyi da shi. A duk lokacin da muka tuna abubuwan da muke a watan Ramadan, kar ya kasance cewa daga iya watan Ramadan mun bar dukkanin wani abubuwa. Sai kuma gargaɗi na ƙarshe, don Allah, da game da bikin sallah. Wasu suna cewa daga an yi Ramadan kawai in sallah ta zo kowa zai watsar da ɗabi'unsa na gari da na alkhairi ya kama shagala. Don Allah musulmi mu faɗaka. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu yi sallah lafiya.
Ina wa 'yan uwa musulmi barka da sallah. Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya sa ibadar da muka yi ta zama, Allah ya sa ibadar da muka yi ta kasance karɓaɓɓiya ga dukkan musulmi baki ɗaya. Sannan na jan kunne ga 'yan uwa, iyayenmu da yayyenmu, da dukkan waɗanda suke manya sama da gare mu. Duk wanda ya ga wani ya yi ba daidai ba, ba wai sai iya 'ya'yanka ba. Ya kasance ka ja musu kunne, kar ya kasance iya naka shi ka sani, baka san ɗan uwanka ba, baka san 'yan uwa musulmi ba. Shin wannan yayi ba daidai ba, kaga yayi shigar da bata dace ba, ko kuma yana ɗabi'ar da bata dace da na musulmi ba? A'a, wani kai kana babba ka ɗauke kanka, baka nuna kulawarka game da shi ba, saboda kowa ɗan uwan kowa ne. Kuma kai da kake babba, kai ya dace a ce ka tsawatar wa na ƙasa da kai, domin shi ma zai iya tsawatar da wanda yake sama da kai. Ubangiji Allah ya sa abin da muka yi ya zama karɓaɓɓe ga baki ɗayan mu. Allah ya gafarta wa waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Ubangiji, mu kuma da muke da rai, Ubangiji Allah ka ba mu ikon aikata abin da Dace. Allah kar ka ba mu ikon aikata abin da ya kasance sabo ne a gare ka. Ubangiji Allah ka gafarta mana dukkan kurakuranmu. Mun gode, Allah ya sa a yi bikin shagalin sallah lafiya.
Sunana Mujahid. Ina yi wa al'ummar musulmi zagayowar wata mai albarka da fatan an yi sallah lafiya. Muna addu'a Allah ya sa ibadun da karɓaɓɓu. Muna kira ga iyaye da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu.
Sunana SP Shehu Danjuma, OC Dawakin Kudu Main Division, OC na Special Personnel Dawakin Kudu Main Division. Ya tabbata kuma Allah sarki da Allah Ubangiji ya kawo mana ranar sallah, ranar sallah Idi. Alhamdulillah, alhamdulillah, da al'umma musulmi Ubangiji Allah ya tabbata, Allah ya sa mu gane mana magana. Mun gode Allah, kuma muna mai gidan nan da asasa masallacin Alhaji Jamilu Soja, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Yanda yake yi, Ubangiji Allah ya taimaka mai, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Iyayensa kuma Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe su. Muna wa iyayen yara jin kunne da sa ido akan yaran su saboda hidiman sallah da tarbiyyar yara, kada a samu.